Ta sabuwa, shugaban ƙasar Algeria Abdelmadjid Tebboune ya bayyana aniyar shi na yin wani gagarumin aiki wanda zai ƙara haɗa kan ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashe wanda suke maƙwabtaka da ƙasar Algeria. A wata sanarwa da ya bayyana ta musamman lokacin da yake gudanar da jawabi a wani gagarumin taro da ake gudanarwa a ƙasar ta Algeria a ranar shekaran jiya, inda a cikin jawabin shi ya bayyana wata aniya wadda ƙasar Algeria take da ita na shimfiɗa aiki na jirgin ƙasa wanda zai kai, wato wanda zai fita daga cikin ƙasar ta Algeria zuwa ƙasashe maƙwabta. Kamar yadda kuka sani da ƙasar Algeria tana da maƙwabtaka da ƙasar Nijar, haka zalika da ƙasar Mali, kuma tana da babbar dangantaka tsakanin su duk da akwai rikici na diplomasiya tsakanin ƙasashen, kuma akwai alamu yadda ƙasashen suke da burin ci gaba da haɓaka tattalin arzikinsu. A kalaman da shugaban na ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya bayyana a gaban baƙi wanda suka halarci babban taro daga sassan ƙasashen Afirka daban-daban. Kayan ku shi yadda ya bayani da bakin shi a cikin jawabin da ya yi a ƙasar tashi a ranar 4 ga wannan watan na tara shekarar 2025. Shi dai wannan taro an gudanar da shi ne ko ana gudanar da shi ne lokaci bayan lokaci domin haɓaka harkar kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka, musamman ma wajen suhuri da samar da Afirka mai inganci da ƙarfi da kuma murya ɗaya. Wato babban abu ko kuma babban yanayi wanda ƙasashen na Afirka a halin yanzu suka rasa, da suke da mabambantan murya ko mabambantan ra'ayi saɓanin wasu ƙasashe. Akwai hanyoyi da dama wanda za a iya bi domin inganta al'amura na ƙasashen Afirka, wanda babban abu mai muhimmanci daga ciki shine haɗin kai. Shine babban abin da ƙasashen suka rasa, kuma wannan taron ana ga gudanar da makamancin shi lokaci bayan lokaci zai farfaɗo da wannan abin da ƙasashen suka rasa. Baya da haka, a cikin taron, wato abubuwan da taron ya kunsa, ya ƙunshi na haɓaka kasuwanci da kuma ƙara haɗin kai tsakanin ɓangarori daban-daban akan duk abubuwan da suka shafi harkokin tattalin arziki da zamantakewa ta yau da kullum na al'ummar ƙasashen Afirka, wanda shine makasudai, wato kaɗan daga cikin makasudai da dalilan da suka sanya aka gudanar da taron. Mu dawo batunmu na biyu akan maganar da shi shugaban ƙasar yayi. Kafin mu shiga cikin maganar kai tsaye, za mu saurari jawabin shi kamar yadda ya bayyana da bakin shi, daga bisani kuma sai mu ɗora.
كلها قائمة حاليا. ثانيا، تعزيز وسائل التواصل مع الدول الإفريقية الشقيقة، لا سيما عبر تدشين مشروع خط السكة الحديدية الذي سيصل إلى أعتاب الدول الشقيقة جنوبا، وهو خط السكة الحديدية الذي سيمر على أدرار وصولا إلى مالي، وخط السكة الحديدية الذي سيصل إلى النيجر مرورا بتمنراست. وإطلاق رحلات جوية مع العديد من الدول الإفريقية الشقيقة، وكذا خط بحري يربطنا بالعديد من أشقائنا في شمال القارة وغربها. ثالثا،
Wato dai kamar yadda kuka ji a cikin kalaman nashi, ya bayyana aniyar ƙasar shi na yin wannan gagarumin aiki ba don komai ba domin sauƙaƙa harkokin kasuwanci da suhuri ya inganta tsakanin ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasar. Kamar yadda ya bayyana a cikin jawabin shi, ya ce ƙasar Algeria tana da aniya ko kuma niyya na yin wani layi na babban, wato dogon layi na jirgin ƙasa wanda zai tashi daga Tamanrasset, wato jiha wadda take kusa da iyaka ta jamhuriyar Nijar da ƙasar ta Algeria. Wato jirgi zai tashi daga nan ya shiga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika jirgi daga garin Adrar zai tashi ya tafi ƙasar Mali, wanda shi ma hanya ce wadda take da matuƙar sauƙi wajen shiga ƙasar Mali. To kamar da yadda ya wato ya bayyana, sai dai kuma a ɓangare ɗaya akwai wasu abubuwa wanda ake gani sun sha bamban da abin da ya bayyana, duk da cewa kuwa an san rikici-rikici na diplomasiya wasu abubuwa ne wanda a halin yanzu suka zama ruwan dare a ƙasashen duniya. Wato akwai lokuta da dama wanda ake mayar da rikici na diplomasiya gefe a yi wasu abubuwa wanda za su amfani ƙasashen ba tare da diba kusakure ko kuma wasu matsantsalu da rashin fahimta da yake akwai tsakanin ɓangarorin biyu ba. Babban abin da ya kawo ayar tambaya a cikin kalaman nashi, duba da yadda ba a ga wasu manyan wakilai daga ƙasashen AES ba, in ma shugabanni, in ma wasu ministoci ko kuma wasu manya-manyan baƙi makusanta gwamnatoci na ƙasashen AES. Inda a ɓangaren ƙasar jamhuriyar Nijar ba a ga wani babban baƙo ba face tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, wanda shine ya halarci taro, sai dai kuma shi ma ana raɗe raɗin kan cewa ba da yawun gwamnatin CNSP ya je ba, ya yi tafiya ta karan kan shi ne.
Haka zalika su ma al'ummomin ƙasar Mali babu wani takamaiman wakilai da suka tura zuwa ƙasar, sai kuma kwatsam aka saurari shi shugaban yana wannan jawabi. Wasu mutane suna gani shugaban yana ma ƙasashen AES tayin a zo a zauna ne, shi ya sanya ya ɗauko wannan maganganun, wato ya tsiro da wasu sababbin maganganu, musamman ma yanda ake, wato yanda babban aikin da ƙasar ta Algeria ta dogara da shi nan da shekarar 2029, wato aikin nan na bututun mai wanda zai fito daga tarayyar Najeriya ya shigo Nijar, ya biyo ƙasar Algeria, daga bisani kuma ya shiga ƙasar Italy. Wanda shugabannin ƙasar jamhuriyar Nijar suka dakatar da wannan aiki kuma suke diba yiwuwar sauya ragama ko kuma sauya alƙibla zuwa makociyar ƙasar ko kuma abokiyar tsamar ta ƙasar Morocco, wanda abubuwan da suka yi, wato aka yi ta kai ruwa rana a dalilin su a watannin da suka gabata. Wato al'ummomi da dama, mutane da dama suna ganin dalilin da ya sanya yake wannan tayi ko kuma yake wannan magana shine yana so a dawo da wannan tsohuwar magana ne. Lokacin da aka dawo da tsohuwar magana, sai a tafi da wannan gagarumin aikin wanda shi shugaban na ƙasar Algeria ke bayyanawa. Kuma a cikin kalaman nashi ya bayyana cewa wai suhuri ko kuma shigo da kayayyaki daga ƙasar Algeria zuwa ƙasar Nijar ko daga Nijar zuwa Algeria zai kasance abu ne wanda ba tare da ana biyan wani haraji ba tsakanin ɓangarorin na gwamnatocin. Wato ba wata diyya da hukumomin bakin iyaka za su ringa cazan masu shigo da kaya ko masu fitar da su zuwa wannan ƙasashen. Ba shakka idan har wannan abu zai samu ko kuma idan har za a yi wannan abun bisa gaskiya kamar yadda shugaban ya bayyana a zauren taro, to abu ne wanda zai ciyar da ƙasashen gaba ƙwarai da gaske. Sai dai yadda ƙasashen na wato na Afirka suke da matuƙar son kai da ƙiyayya da kuma ƙin san ganin ci gaba na al'ummominsu, to ba shakka wannan abu ne wanda zai yi matuƙar wahala. Amma zai iya yiwuwa ƙasashen za su ɗauki darasi daga ƙasashen duniya wanda suke tafiya a halin yanzu, duk da cewa ma ƙasashen na Afirka sun zamanto wasu matsorata ne masu koyi da aƙidun Turawa ba tare da menene makoma ba ko kuma menene abin da ya dace da su da kuma abin da al'ummomin ƙasashen su suke so ba. Za mu tsira ido mu gani idan har da gaske ne wannan magana za ta cika. Kamar da yadda kuka ji, an yi wannan taro ne ko ya yi wannan jawabi ne le 4 na February 2025. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan. Da ba mu yin magana ba, ba shakka a cikin wannan abubuwan, amma akwai wasu tambayoyi zuwa wato masu ɗan yawa da muka ringa samu a cikin commentaire. Wannan shine dalilin da ya sanya muka bayyana cikakken al'amari. To ba shakka wannan babban abu ne, kuma idan har wannan abu zai yiwu, to zai ƙara ƙasashen, wato zai ƙara tattalin arziki na ƙasashen gabaki ɗaya, kuma za a ƙara samun haɗin kai da rage wasu wahalhalu wanda ake fuskanta tsakanin ƙasashen. Wato duk ƙasashen guda uku suna buƙatar junansu, kuma idan har za a yi wannan abun bisa gaskiya, ba shakka zai amfani al'umma gabaki ɗaya. Idan alkhairi ne, Allah ya tabbatar, idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya yi mana sauyi da mafi alkhairi, domin kowane lokaci mu Allah muke ba mu zaɓi akan duk abin da muka sanya gaba.